Samu matsala. Sai a dinga duba rayuwa, sai ki duba lokacin da yake da shi ya miki. Kar ki duba kuma yanzu an shiga wani yanayi kiga kamar ba zai mai ki mai uzuri. Saboda ana yawan samun matsala da mata.
Sosai, musamman masu
Yanzu nan nake ji a gidan rediyo. Wani ya caccaka mata ya almakashi.
La ilaha
To ta takura masa, ta takura masa.
Subhanallah.
Ta ce sai ya fita ya yi menene, ya rasa inda zai sa kansa. Shi kuma haushi ya kama shi ya bibbige ta, ya caccaka mata almakashi. Sai ga ta a gadon asibiti. To me gari ya waya? To rashin haƙuri ne, da haƙurin za ta mai uzuri ta taya shi da addu'a, duk ba za ta kai su ga haka ba. ‘Ya'ya aka zo ana ta koke-koke wa a gidan rediyo na ji wannan a makarkaɗa kunnuwa. Wannan da kunne na na ji. Ka ci na ci na ƙoshi ne ko kawai na ƙago ne na faɗa Makarkaɗa kunnuwa na ji a gidan rediyo.
Ba haka ba ne ba. Nasiha ce kyauta. Kuma mata a ji tsoron Allah, a daina rage kuɗin cefane.
Yawwa, ɗan adashe adashe
Da ake miji bai san ana ba.
Miji bai san ana ba. Ai halin su ne.
Miji bai san ana da shi ba.
Halin su ne.
Sai ga mace ta zage kai. Akwai macen da na gani ni da ido na. Ba zan faɗi sunanta ba, in na faɗe ta an san ta. Mijinta ya kawo kayan miyan ta rankatakaf. Ta ɗibi ɗan attaruhu, ta ɗibi ɗan wannan ta ara, ta ce wannan ɓoyewa zama ta in ce masa babu kuɗin ko yawan kuɗin su sai in amfani da wani. Na ce ke lantana. Na faɗi sunan wallahi da maka ne.
To ni nan ina gaya maka, ni ma ina tare da su. Na san su kuma ko da za su bibiyi wannan labarin za su san da su nake.
Sun san da su ake.
Ai kwan gaya maka sai su je su karɓo da kuɗin su ma wani lokacin. Idan suka je suka karɓo sai su ce to in ya ce wai nawa ake bi na bashi ne, eh to mun je mun karɓo dai kun kaga yana bin mu bashi.
Kuma fa ta biya kuɗin.
Ta fa biya. Kuma dai wannan abin da in an yi dai duk taimakon kai da kai ne.
Wallahi.
Ƴaƴanki za a ci.
Kuma ke ma ki ci.
Yawwa, ke ma ki ci. Amma in gaya maka sai su zo da wannan kwando da tawili da kilaroro da alaroro irin na Yarabawa. To mata gaskiya gaskiya ku riƙa tausaya maza.
Yawwa.
Mata a riƙa tausaya maza dan Allah.
Shirinmu na maza a yau.
Yauwa, kuma a dubi yanayi da ake ciki dan Allah a dinga tausaya wa maza. A riƙa tausaya maza dan Allah saboda suna ƙoƙari. Kaga mutum ya tashi asuba fari. Wani ma da tuntuɓe zai fito daga cikin gidan nan yana karo, yana tunani gari ya waye.
Wallahi saboda dai ya za ya rufa kai asiri.
Eh, ga 'ya'ya ga sauransu.
A je a kai wa uwar gida.
To dan Allah mata a riƙa tausaya wa maza dan Allah. Dinga tausaya wa maza saboda maza suna ƙoƙari akan ku.
Wallahi shirinmu na maza a yau.
Yawwa, dan Allah dan annabi a riƙa tausaya wa maza. Yawwa, dan wannan dan cogen da ake na zubin yanayi ya juya,
A daina rage kayan cefane, yawwa, a ji tsoron Allah.
Yawwa, in ba shi da shi, in kina ƴan sana'a ta gida a haɗa a taimakawa kai a taimaki zuri'a gabaki ɗaya dan Allah mata.
Mata. Wallahi haka ne.
To fatan alkhairi, Ubangiji Allah ka sa mu dace. Allah ka sa mu gama lafiya wannan yanayi da muke ciki na yanayi zamani rayuwa da ta juya mana.
Allah ka yaye mana. Rayuwa, rayuwa.
Allah mun tuba, astaghfirullah wa atubu ilaik ya Allah. Allah ka yafe mana laifuffuka ne iya yawa.
Wani fa zunubin san aka ɗora masa aka ba zai iya ɗauka.
Amma sai a dinga ɗora wani shugaba ko wani shugaban ƙasa ko wani gwamna wallahi To daga cikin talakawan suka fita su ma.
Tunda shugaba ba shi zai ci da kai ba. To.
Halayyarmu ne ya sa Allah yake ba mu shugabanni Yawa, Allah ka sa mu dace.
Daidai da mu. Amin.
Allah ka iya mana ba dan halin mu ba. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana.
Amin.
Fatan alkhairi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Astaghfirullah. Illa billahi azim, la hawla wala quwwata illa
Mun gaishe ku. Mun gode. Yawa.
Alhamdulillah. Mu je, mu je, mu je, muna kan wa? Su biyu.
Muna kan mu biyu ne tare da
Kai kawo guda ɗaya ni ko nawa.
Yau wata dan masa saboda an kaɗo shi faɗa.
Ina aka faɗa wancan ko ba ita?
Ke ina take wadda aka mata sin yanzu?
A ba ita
Waje.
Ba ita.
Ya za ta
A sin aiki ake.
Aiki ake yi. Oke, wai da ni?
Eh, zo wurin ki. South. Recording.
Dan yi haka.